Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji tsohon lauyan Donald Trump ya faɗa wa wata kotu a New York cewa ya sha zabga ƙarya domin tabbatar da ganin bukatun tsohon mai gidansa sun biya a lokacin da aka nema. Yayin da sojin Rasha ke ci gaba da wulgudan wuta a Ukraine, shugaba Zelensky ya sauya shugaban sojin ƙasar. Wani rahoton tsaro da aka fitar kuwa ya nuna an samu raguwar hare-haren 'yan bindiga a Najeriya a watan jiya.
Aka samu ragi na kashi 63% na satan jama'a don karɓan kuɗin fansa. To amma kuma da muka je da mace-mace, sai aka samu ƙari na kashi 34%.
Hukumomi a jihar Kano, Najeriya sun kaddamar da kashi na biyu na shirin kula da lafiya kyauta a yankunan karkara.
Na ji daɗin dubawar wannan da kaman da aka gano matsalar da take damuna. Ina jin matsalar bugun numfashi a jikina, kuma dai ina ji, amma ban san abin da yake haifar min da wannan matsala ba, sai da kuma yanzu aka faɗa min kuma aka ɗora ni akan magani.
A fagen siyasa kuwa, shugaban hukumar zaɓen Najeriya ya gana da jam'iyyun siyasa a wani ɓangare na shirin zabukan jihohin Ondo da kuma Edo. Muna ɗauke da ƙarin bayani. To kafin mu je ga rahotannin, bar na haɗa ku da Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran duniya.
Tsohon lauyan Donald Trump, Michael Cohen, ya shaida wata kotu a birnin New York cewa ya haɗa baki da tsohon mai gidansa domin binne labaran da ke da alamun cutar da yaƙin neman zaɓensa na shekara ta 2016. Mr. Trump da ya musanta tuhumar da ake masa na shirya ƙarya a bayanan kasuwanci don maida wa Mr. Cohen kuɗaɗen da ya biya tauraruwar fina-finan batsa Stormy Daniels da rufe mata baki kan alakar da ke tsakaninsu da tsohon shugaban ƙasan. Da yake jawabi a wajen kotun, Mr. Trump ya ce wannan shari'ar ba komai ba ce illa bita da kullin siyasa.
This is a Biden prosecution. It's election interference at a level.
Ya ce wannan shari'a ta Biden ce katsalandan ne a harkan zaɓe a wani matakin da ba a taɓa gani ba a ƙasar nan. Wannan dai abu ne da aka saba gani a ƙasashe masu tasowa, ba a Amurka ba. Shugaba Vladimir Zelensky ya bayyana cewa an sauya shugaban sojojin yankin arewa maso gabashin ƙasar yayin da Ukraine ke yunkurin daƙile hare-haren sojojin Rasha daga ƙetaren iyaka. Bai dai bayyana dalilan da suka sa aka ɗauki wannan matakin ba, amma ya ce yanzu Janar Mykhailo Drapatyi ne zai jagoranci sojojin yankin. Gwamnan Kharkiv na ci gaba da shirin kwashe mutane daga yankunan da ake rikici, ciki har da garin Vovchansk wanda Rasha ke ƙoƙarin kamawa. Wata mai sharhi kan harkokin tsaro a yankin, Maria Avdeeva, ta bayyana abin da ta ji a bakin mutanen da suka tsere daga garin Vovchansk.
People, they basically have lost everything, and Russia is
Ta ce waɗannan mutanen sun rasa komai, kuma Rasha tana ƙoƙarin ci gaba da kutsa kai a cikin dare, inda ta kama wasu ƙauyuka biyu da ke kewayen yankin. Sabiya za ta aiki da jakada zuwa Ukraine a karon farko tun bayan da Rasha ta mamaye ta fiye da shekaru 2 da suka gabata. Hakan da ya biyo bayan ziyarar da ministan harkokin wajen Ukraine Dmytro Kuleba da uwar gidan shugaba Zelensky Olena suka kai Belgrade. Su ne jami'an Ukraine na farko da suka ziyarci Sabiya tun wancan lokacin.
Serbia is often seen as pro-Moscow, but it's consistently voted in the UN.
Wakilin BBC ya ce ana yi wa Sabiya kallon mai goyon bayan Moscow, amma a so da yawa ta kaɗa ƙuri'a a Majalisar Ɗinkin Duniya domin sukar mamayar da Rasha ta yi. Kuma hotunan sojojin Ukraine na nuna cewa makaman da suke amfani da su ƙirar Sabiya ne. Ba dai sabon matakin ko na nuni da yunkurin sauyin manufofin diplomasiyyar Sabiya ba, amma dai tuni kafofin yaɗa labaran Rasha suka nuna rashin jin daɗin su kan lamarin. To labaran da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Akalla mutane takwas ne suka mutu sannan wasu 60 suka jikkata bayan da wani allon talla ya faɗo a lokacin da ake ruwan sama kamar da bakin kwarya a birnin Mumbai na ƙasar India. Jami'ai sun ce ruwan saman ya zo da iska mai ƙarfi, lamarin da ya sa allunan tallan da ke kusa da wata hanya mai cunkoson jama'a a yankin gabas suka faɗo kan gidaje da wani famfon man fetur. Ana dai ci gaba da aikin ceton mutanen da suka makale sakamakon iskar.
Shahararren daraktan fina-finai na ƙasar Iran Muhammad Rasoulof ya ce ya tsere ne a kwanaki kaɗan bayan da aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 8 a gidan yari da kuma bulala. Ya ce zaɓi biyu suka rage masa a lokacin, tsakanin gidan yari ko kuma gudun hijira, kuma da baƙin ciki yanke shawarar barin Iran. Rasoulof, wanda ya lashe babbar kyauta a bikin fina-finai na Berlin a shekara ta 2020 da fim ɗinsa There Is No Evil, an same shi ne da laifin haɗa baki don yi wa tsaron ƙasa zagon ƙasa. A ƙarshen shekarar da ta gabata ne aka sake shi daga gidan yari kafin a kai ga tabbatar da hukuncin da aka yanke masa. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ta gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga Amurka. Tsohon lauyan Donald Trump ya faɗawa wata kotu a birnin New York cewa ya sha zabga a ƙarya domin tabbatar da ganin bukatun tsohon mai gidansa sun biya a lokacin da aka nema. Da yake bayar da shaida a shari'ar aikata laifin da ake yi wa tsohon shugaban ƙasar, Michael Cohen da ya kuma ce a wani ɓangare na aikinsa ya riƙa razana 'yan jarida waɗanda Trump ɗin ya tsana, wato ya tsani yadda suke bayar da labarai. Ga rahoton Muktari Adamu Bawa.
Masu shigar da kara na yi wa Michael Cohen tambayoyi ne game da rawar da ya taka wajen biyan kuɗi ga tauraruwar fina-finan batsa Stormy Daniels, ta yadda ba za ta kwarmata bayanai kan harkar da ake zargin ta wanzu tsakaninta da Mr. Donald Trump ba a jajiberin zaɓen shugaban ƙasa na 2016. Wata tsohuwar mai shigar da ƙara ta tarayya kuma farfesa a kwalejin Cardozo da ke New York, Jessica Ross, ta ce Michael Cohen muhimmin shaida ne a zargin hannun da ake yi wa Mr. Donald Trump wajen jirkita bayanai.
Michael Cohen is the only witness who appears to be set to testify about that.
Michael Cohen shine kaɗai shaidan da ga alama ya shirya bayar da bahasi game da lamarin kai tsaye daga harkokin da suka gudana. Kuma masu taya alkali shari'a suka shirya sauraron sa bayan sun ji bayanai daga sauran shaidu waɗanda suka tabbatar da abin da yake faɗa.
For example, that Mr. Trump was involved.
Ga misali, cewa akwai hannun Donald Trump da kansa wajen sa hannu a rasitan da aka gabatar masa na biyan kuɗi. Kuma to ta fuskar manuniya ce ta kaikaici da za ta gaskata abin da Michael Cohen yake cewa game da waɗannan rasitan biyan kuɗi. Abu ne da zai yi wuya ga Donald Trump ya iya nisanta kansa daga waɗannan rasitan biyan kuɗi a lokacin da masu taya alkali shari'a suka ji daga bakin mutane a cibiyar gudanar da harkokin Trump cewa akwai hannunsa kai tsaye a biyan kuɗaɗen. Jessica Ross dai ta kuma ce tana sa ran ayarin lauyoyin Donald Trump zai mayar da hankali wajen abin da ta kira matsalolin sai hanci na Michael Cohen. Donald Trump dai ya musanta jirkita bayanan kasuwancinsa don yin rufa-rufa wajen biyan Mr. Cohen kuɗi. Michael Cohen, tsohon aminan da ya zama abokin gaban Donald Trump, ya amsa laifi kan tuhume-tuhumen da aka taɓa yi masa na aikata ba daidai ba wajen biyan haraji da almundahana da keta ka'idojin samar da kuɗin yaƙin neman zaɓe.
To rahoton da Muktari Adamu Bawa ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya kuwa, darajar kuɗin ƙasar ta ƙara faɗuwa yayin da dalar Amurka ta samu tagomashi a yau Litinin, kuma an sai da dalar Amurkar akan farashi na sama da naira 1,445. An ga wannan sauyi ne bayan sauƙin da aka fara samu da farfaɗowar darajar ta naira. Tukan haka ne na tuntuɓi Alhaji Aminu Gwadabe, shugaban 'yan canji na Najeriya, ga kuma abin da ya shaida min.
Makasudin da ya sa muka ga wannan shine rashi. Kuma duk abin da aka ce akwai rashi a cikin kasuwa, na farko dole ne farashin shi ya tashi. Irin abubuwa ne da yake kowa yana neman sa. Yanzu muna ganin bancin ma masu saye su ajiye, a bancin masu saye su je su kawo kayayyaki, bancin wa'inda muka karɓi ba su suka a kansu. A yanzu haka akwai bashin da za mu biya na wajen $1.3 billion ɗinmu.
Suwa kenan za ku biya wannan bashi?
Su wanda ke ba mu kuɗaɗen da muke karɓa a wajen su, su IMF ne, su World Bank ne, su investors ne.
Gwamnatin Najeriya kenan suke bi wannan kuɗaɗe.
Baki ɗaya. Na'am.
Wani zai mamaki ya ce dalar nan sai ta kwan gaba kwan baya, sai bayan an fara murna cewar ta faɗo, darajar naira ta yi sama, ba za a ɗan jima ba kuma sai a ga ta sake tasowa. Me ke kawo hakan ne baya ga karancinta da kai bayani?
Gaskiya ni a wajena ma kamar abin kunya ne za a ce muna fuskantar irin wa'innan abubuwa. Ita dai Najeriya ƙasa ce mai albarka, ƙasa ce mai su abubuwa da yawa.
Da yake za mu iya amfani da su mu shawo kan wa'innan abun al'amarin. Bai kamata ko da yaushe mu zauna cikin gamu da abin da zai taimaka mana ba. Kin ga kaman da ɗaya yanzu akwai abin da ake faɗi diaspora remittance, wanda yake idan gwamnati za ta yi amfani da shi, ta yi amfani da mu 'yan kasuwa, zai taimaka saboda kuɗaɗe ne masu yawa. Ba sai ma mun saurari kuɗin ko ta bankin tsakiya ba ko kuɗin bankin gwamnati. Na biyu kuma su bankuna suna da kuɗaɗe a wajajensu. Na uku, mutane na da kuɗaɗe a gida da sauransu, suna da asusu a gida saboda muna cikin matsatsi. Kuma wannan matsatsin wai komi sai a ce wai kamar shi da can na ruwan manomi da zai cewa ga farashin da dola take yi.
A baya bayan nan babban bankin Najeriya CBN ya fara baiwa 'yan canji kuɗaɗen na ƙasar waje. Shin ba ƙara adadin ba ne ba ko kuma ma ba sa shigowa?
Abin da ke faruwa, ya kamata akwai abin da ake cewa international obligations and national objective. Bai kamata ko da yaushe ba a ce su gwamnati ko bankin tsakiya suna sauraron abubuwan da suke yi zai taimaka ma ƙasa ba, suna jin tsoron ci gaba ko yin sa ba. Saboda haka a kawo amnesty, yafewa na cewa duk wanda ke da kuɗin shi a cikin gida a ƙarƙashin filo, gwamnati ta ba da dama cewa ka fito da wannan kuɗin naka ka sa a cikin bankinka ko meye ne.
Idan aka ɗauki irin wannan matakin, za a samu wadatuwar ita dalar Amurkar kenan.
Insha Allah kuwa, saboda me muke da shi da ke kawo kuɗaɗen ba mu da shi.
Alhaji Aminu Gwadabe kenan, shugaban 'yan canji na Najeriya. To har yanzu muna Najeriyar, amma kuma kan batun tsaro. Wani rahoto da kamfanin Beacon Consulting da ke nazari a tsaro a shiyar Afirka ta Yamma da yankin Sahel ya fitar, ya nuna cewa yawan hare-haren da 'yan bindiga ke yi a Najeriya ya ragu a watan da ya gabata idan aka kwatanta da watan Maris. Sai dai kuma rahoton da kamfanin ya fitar a yau Litinin ya ce an samu karuwar yawan mace-macen mutane duk da raguwar hare-hare da kuma satar mutane a watan Afrilu a Najeriya. Dr. Kabiru Adamu shine shugaban kamfanin, ga kuma ƙarin bayani da yawa Awwal Ahmad Janyau.
Kama da yadda muka saba, muna tattara alkaluma ne na ababen da suka faru wanda ke da nasaba da tsaro a ƙasa. To a watan 4 sai muka ga cewa an samu raguwa a ainihin hare-hare da ake kaiwa na tsaron. To amma kuma da aka samu raguwa, sai aka samu ragi na kashi 63% na satan jama'a don karɓan kuɗin fansa. To amma kuma da muka je da mace-mace, sai aka samu ƙari na kashi 34% na mace-mace da aka samu. Wato ma'ana, duk da yake an samu ragi na matsalar na tsaro, sai ya yi tasiri a wurin satan jama'a don karɓan kuɗin fansa, amma bai yi tasiri ba a wurin mace-mace da ake samu.
To kamar ina aka samu mace-macen, tunda ka ce an samu raguwar kai hare-hare?
Kama yadda muka saba gani a jihohin da ke arewa ne, wannan kuma ya fito fili jihar Kaduna, jihar Zamfara, jihar Katsina. Su ne kusan suka yi gaba-gaba a wayannan mace-mace da ake samu.
To me ya haddasa mace-macen?
'Yan hari ne da 'yan bindiga ke kaiwa. Mun yi masa jam'i, mun ce wayanda ke riƙe da makamai, wayanda kuma misali ba jami'an tsaro ba ne.
To kamar a jimilce akwai adadin yawan mutanen da suka mutu a watan na Afrilu?
Eh, haka, a watan Afrilu din mun samu mutum 1,097 ne suka rasu. A watan uku kuma mutum 816, shine ya ba mu ƙarin kashi 34%.
To kamar me kuka yi amfani da shi wajen samun waɗannan bayanan ko wani ma'auni haka?
To akwai shi wannan aiki da muke tattara bayanai da tantance shi, wato intelligence kenan. Akwai hanyoyi da ake bi wayanda yaddadu ne, kuma sun hada da hanyoyi wayanda na bayyane, wato ma'ana ɗiban labarai daga kafafen yada labarai, wanda abin da muke ce ma open source, sai kuma daga hanyoyi na sirri wayanda muke ce ma human intelligence, sai kuma da wayansu hanyoyi misali wayanda sanannu ne dai kuma wanda ake amfani da su a shi wannan farni na tattara bayanai da tantance shi, wato intelligence kenan.
To da yake ga alƙaluman ka ce an samu yawan ƙarin mace-mace, akwai wani shawarwari kila da rahoton ya bayar ga hukumomi ko jami'an tsaro?
Eh, kamar yadda muka saba bayarwa, kusan kowane wata mukan ga haka, wani lokaci a samu ƙari, wani lokaci a samu ragi. To shawarin da muke bayarwa, ita gwamnati ba za ta iya yin wannan tafiyar ita kaɗai ba. In shawarar mu kuma gwamnati ta saka jama'a cikin tafiyar. Ita gwamnatin tarayya wadda take da hurumi kan tsaro ta shigo da gwamnonin jihohi. Abu na biyu wadda muka yi magana a kai, a watan 4 an yi tarurruka da yawa akan matsalar tsaron nan. To abin da muka nuna, a mayar da wannan tarurrukan ya zan a ga tasirin su, kar wai a kashe kuɗi kawai ba mu ga tasirin abin da ake kashe kuɗi a kai ba. Sai abu na ƙarshe, sa ido da bibiya da kuma ladabtarwa a cikin ɓangaren tsaron nan. Inda aka samu ci gaba a yaba, inda aka samu gazawa a yi amfani da hanyoyi na ladabtar da wanda ya gaza.
Dr. Kabiru Adamu kenan, shugaban kamfanin Beacon Consulting da ke nazarin tsaro a Afirka. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura kwata a ƙaramar hukumar Zurmi da ke jihar Zamfaran Najeriya. Haka lokacin yake a Tilaberi a jamhuriyar Nijar. Wannan shirin yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna ɗauke da labaran wasanni, za mu sake koma Najeriya, amma yanzu bari mu nufi ƙasar Ghana. Fitaccen mawaƙin Amurka nan Stevie Wonder ya samu shaidar zama ɗan ƙasar Ghana. Shugaban Ghana Nana Akufo-Addo ne ya tabbatar masa da wannan karramawa ta zama ɗan ƙasar ta Ghana a wani ƙwarya-ƙwaryen biki da aka yi a fadar sa da ke Accra. Ga fasarar rahoton wakilin BBC Thomas Naadi.
Stevie Wonder ko kuma Stevie Wonder da yanzu haka ke ƙasar Ghana tare da iyalan shi zai samu takardar zama ɗan ƙasar Ghana da kuma ɗan ƙasar Amurka. Zai sanar da yadda ya ji da samun wannan karamci da aka mashi. Ya kuma cika dukkan ƙa'idodi da sharuɗa na zama na dogon lokaci da zai dawo yanzu a ƙasar Ghana da zama. Shekaru 3 da suka gabata, Stevie Wonder ko kuma Stevie Wonder ya taɓa sanar da gurin shi na komowa a cikin wata hira da Oprah Winfrey, inda yake magana kan rikici da dambarwar wariyar launin fata a Amurka. Kuma ya sanar da cewa yana buƙatar da ya ƙirƙiro da wata hanya ta rayuwa mai inganci a nan gaba ga jikokin shi da kama kunne. Gwamnatin ƙasar Ghana a shekara ta 2019 ta ƙaddamar da wani tsari na ƙara ƙwarin gwiwa game da 'yan Afirka da ke zaune a wajen nahiyar na komawa gida a ƙasarsu ta ainihi. Tun wancan lokaci, 'yan Afirka da ke zaune a wajen nahiyar sama da 100 ne suka samu takardar zama 'yan ƙasar Ghana, a yayin da wasu daga cikinsu suka dawo ƙasar da zama. Wasu kuma bayan sun dawo suka fara ɗaukar hanyoyin gudanar da shirye-shirye na ayyukan ci gaba da bunƙasa rayuwa.
Ta gaida Abdu Halilu da fassarar rahoton wakilin BBC a Ghana Thomas Naadi. To da muka dawo Najeriya kan batun kiwon lafiya. Hukumomi a jihar Kano sun kaddamar da kashi na biyu na aikin kula da lafiyar al'umma a motocin tafi da gidanka. A ƙarshen shekarar da ta gabata ne dai gwamnatin jihar ta bullo da shirin na aikin kula da lafiyar al'umma a yankunan karkara, musamman ma dai wuraren da suke da wahalar shiga. A cewar gwamnatin, wannan wani ɓangare ne na shirin farko wanda za a riƙa zuwa hedikwatar karamar hukuma ana tara jama'a, ana kuma duba lafiyar su tare da ba su magani kyauta. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawal ya aiko mana.
Kin ga ba a gama miki.
An fara kashe farko na shirin duba lafiyar jama'a ne a ƙaramar hukumar Gwarzo.
A baka magani, a baka shawara. So muna kira da Allah duk a sanarwa da al'umma su fito, ga jami'ai sun zo, maganin da kyauta ne.
Sankira ya shiga gari inda ya yi kuwa al'ummar gari suka taru a fadar hakimin Gwarzo. Nan dandazon jama'a ne, maza da mata da ƙananan yara a kan layi. Likita yana duba su ɗaya bayan ɗaya. Can gefe kuma an kafa tantuna, ɗaya na gwaje-gwaje ne, sai wurin awon ciki da kuma wurin bayar da magani. Wannan matar ta ce sai yanzu ta gano tana ɗauke da wata lalura.
Na ji daɗin dubawar wannan da kaman da aka gano matsalar da take damuna. To yanzu na farko dai ina jin matsalar bugon numfashi a jikina, kuma dai ina ji amma ban san abin da yake haifar min da wannan matsala ba, sai da kuma yanzu aka faɗa min kuma aka ɗora na akan magani. Yanzu sun ya faɗa min akan cewar in je na asibiti a ci gaba da bani magunguna.
Wanda zan ci gaba da amfani da su, zan daina wannan yawan abin da nake ji a jikina.
Amma da kin san da wannan matsalar takamaimai da ya faɗa miki ko kuwa?
Ina ɗan jin ta dai a jikina, amma kuma ban san ai matsalar kowace ce take damuna ba sai yanzu da yi min wannan duba.
Amma ya kika ji da aka gano cewa kina da wata matsala da kina ta tafi da ita baki sani ba?
Gaskiya na ji daɗi, kuma Allah ya yi albarka da wannan aiki.
Shi kuwa wannan magidancin ɗansa ya kawo, ya ce nesa ta zo kusa, musamman a yanayin matsin tattalin arzikin da ake ciki.
Ma'aikatan lafiya da aka turo mana zuwa wannan gari domin samun sauƙaƙawa dangane da irin matsalolin da suke damun mu da kuma sauran larura ta al'umma. Allah ya sani dama muna fama da wannan matsala ta rashin ainihin magani. Ko da larura tana damun ka, magana ta gaskiya, kafin ka samu lokacin ka ce ka tafi saboda yanayin da nisa, wani abun kana ji kana gani dole ka yi haƙuri. Yau gashi kuma cikin ikon Allah, Allah ya kawo mana ɗauki, a an biyo mu da magani har gida. Saboda haka muna farin ciki, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Dr. Babangida Sale Jibiya na cikin tawagar likitocin tafi da gidanka da ke wannan aiki.
Mun duba marasa lafiya akalla kusan mutum 1,000, wanda kowannensu sun zo da cutuka kala-kala, wanda za mu gani a gurin mun gansu, wanda za mu ba su taimakon gaggawa mun ba su, wanda za mu tura su kuma gurare daban-daban wanda suka shafi secondary health care ko tertiary mun tura su, wanda ma ba buƙatar magani suke ba mun ba su shawarwari.
Honorable Tajuddin Mahmud Gaya shine mai taimakawa gwamnan Kano na musamman kan bayar da magunguna a yankunan karkara, kuma ya yi min ƙarin haske kan wannan sabon tsari.
Yanzu wannan shi da muke a wannan karamar hukuma ta Gwarzo shiri ne da aka bujiro da shi kashi na biyu kenan na wannan tsari, wanda za mu dinga shiga kowace shalkwata ta ƙananan hukumomin mu 44 a duk sati ana duba marasa lafiya a matakai daban-daban kuma ana ba su magunguna kyauta.
A baya-bayan nan a jihar Kano mai yawan al'umma a Najeriya an samu ƙaruwar ɓullar cutuka, ciki har da zazzaɓi mai tsanani da kuma bugun zafi, inda aka shiga ƙarfafa gwiwar al'umma su riƙa zuwa cibiyoyin kula da lafiya da zarar sun ji wani abu a jikinsu tun kafin lamarin ya ta'azzara. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To shugaban hukumar zaɓen Najeriya Farfesa Mahmud Yakubu ya gana da shugabannin jam'iyyun siyasar ƙasar gabanin zaɓukan da za a gudanar a jihohin Edo da kuma Ondo. Dama dai hukumar kan gudanar da irin wannan taro domin sanar da jam'iyyu irin shirin da ta yi na gudanar da zaɓukan da ke gabanta. Hajiya Zainab Aminu ita ce mai magana da yawun hukumar zaɓen, ta kuma yi wa abokin aiki Imam Saleh ƙarin bayani.
A shi wannan taro da aka gudanar yau, shugaban hukumar zaɓe ya daɗa jan kunnen shugabannin jam'iyyun na su yi wa 'yan takara da kuma jam'iyyarsu wato tuni na kiyaye dokokin da ya kamata a kiyaye lokacin gudanar da yaƙin neman zaɓe. Sannan ya daɗa musu tunin mahimmancin aikewa da sunayen party agent.
Wakilan jam'iyyu kenan.
Yawa, wakilan jam'iyyu da za su kasance a rumfunan zaɓe da gurin tattara sakamakon zaɓe. Ya nuna musu mahimmancin yin hakan akan lokaci, shi zai taimaka hukumar zaɓe ta mata samar da kati da take musu, wato kamar shaidar da zai ba su daman zuwa wa'annan rumfunan domin su yi aikinsu a ranakun zaɓen.
To kamar baya ga waɗannan akwai ƙarin wasu muhimman batutuwan da aka duba?
Eh, akwai batu na yin rijista na zaɓe. Kamar yadda muka sani, dama aikin hukumar ne yin rijista wa duk ɗan ƙasa da ya kai shekarun kaɗa ƙuri'a. Hukumar zaɓen ta sanar da za ta fara yin rijistan zaɓen a wa'annan jihohi guda biyun daga ranar Litinin 27 ga watan Mayu zuwa ranar Laraba 5 ga watan Juni na wannan shekara. Za kuma a gudanar da wannan aikin ne daga ƙarfe 9 na safe zuwa 3 na yamma a dukkan ranakin sati, har ma da weekend, ranakun da babu aiki.
Wato ranakun hutun ƙarshen mako.
Yawa, har da ranakun hutun ƙarshen mako. Za a yi rijista wa sabon waɗanda yanzu ne suka kai shekara 18 da waɗanda suke so su yi sauyin wurin kaɗa ƙuri'ansu da waɗanda ma katunansu suka ɓata ko suka lalace, amma waɗanda suke wa'annan jihohi biyan na Edo da kuma Ondo.
To kamar ina aka kwana ga batun tattaunawa ku da jami'an tsaro, ina aka kwana game da nasu shirin daga abin da suke shaida muku?
Eh, jami'an tsaro suna ba mu tabbacin cewa insha Allah rabbi za su ba da dukkan tsaron da ake buƙata domin ganin an gudanar da zaɓen yadda ya kamata. Kuma su ɗin ma kuma Hukumar zaɓen za ta yi taro da su ranar Alhamis mai zuwa, jibi kenan, saboda a daɗa tattaunawa, mu ji daga gare su shirye-shiryensu, hukumar zaɓe ita ma ta gudanar da nata.
Yanzu ita hukumar zaɓe a nata ɓangaren ta kammala duk wani shiri da ya kamata?
Eh, kamar yadda muka sani, hukumar zaɓe kullum tana aiki ne da jadawali na zaɓe. Ta riga ta fitar da jadawalin wa'annan zaɓukan kuma tana bin su daki-daki. Shi yasa yanzu ma aka zo gaban yin wannan rijista ɗin, za a baje kolin wannan rijistan saboda wa'anda suka yi su je su duba idan akwai gyara ko kuskure ko wani abu da aka yi lokacin musu rijista, sai a gyara shi kafin kuma a zo a buga asalin katin nasu a ba su katin su.
Zainab Aminu kenan, mai magana da 'yan hukumar zaɓen Najeriya. To idan muka je jamhuriyar Nijar, yau ce ranar tunawa da gwagwarmayar mata, bikin da ake gudanarwa a duk shekara irin wannan rana ta 13 ga watan Mayu. Ana tunawa da gwagwarmayar da mata suka yi ne yayin shirye-shiryen babban taron ƙasa da aka yi a shekarar 1991 domin tilasta hukumomi a lokacin da su wato domin su ba su kasan da ya kamata domin wakiltar mata a babban taro. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Mai wanke Dauda.
Yadda mata a babban birnin Yamai suka gudanar da shagulgullan bikin zagayowar ranar 13 ga watan Mayu kenan. Bikin na wannan rana da aka keɓe a matsayin ranar matar ta ƙasa na gudana ne a faɗin ƙasa baki ɗaya. Sama da shekaru 30 da aka samar da wannan rana da kuma da ƙoƙarin da masu ruwa da tsaki daban-daban suka yi, har yanzu akwai sauran ƙalubale da dama da matan ke fuskanta don samun ƙaruwar shigarsu a harkokin tafiyar da rayuwar jama'a. Da alama dai duk da ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar ta yi na ƙara yawan kason da matan Nijar kin ke samu wajen tafiyar da harkokin rayuwar jama'a, a bayyane yake cewa akwai abubuwan da ke kawo tarnaƙi ga ci gaban matan, kamar yadda Madan Sani Aisatu Garba Jibo ta koka da shi, tana cewa.
An ci gaba bisa kan takardu, amma a zahiri akwai saura. Jagoranci da ake ba mutane, akwai wasu maza wanda har yanzu ba su lamunta ba mata su shiga gaban su. Ba karatu ba, ko dokta ko digiri ko digirgiri kai, akwai mazan da ba su yarda iya mace ta shiga gaban su. Wannan kuma cikin al'adunmu ne.
Sai dai a cewar Madam Dare Umar Adama, yana da mahimmanci mata su cancanci matsayinsu a cikin al'umma. A ce mata suna fafutukar ganin sun samu gurbin da ya dace da su wajen tafiyar da al'amuran jama'a.
Wani aiki ne aka baki, sai ki tsaya ki maida shi baya, ki tsaya kina wani abin nan bayan maza, kina wani abin nan bai kamata ba. Ki tsaya ki aiki yanda maza suke aiki, mace ma tana iya ta yi aiki haka nan ko. Mun wuce wurin kota, yanzu nema ne muke yanda ake ba maza aiki a ba mata aiki haka nan.
Matsaloli da dama manazarta suka ambato a matsayin waɗanda suka ma matan tarnaki da dabaibayi, sai dai matan sun bayyana ƙarin matsalolin da suke fatan mahukunta sun duba domin magance masu. Madam Sheba Ashibube ta koka da wata matsala ta daban, tana cewa.
Kamar wajen allowance in na allocation familial, ya kamata a nemi gyara. Yanzu a ce ke kina ma'aikaciya, mijinki yana ma'aikaci. Yanzu sai a shi ke ɗauka allocation kin ɗin, ke ba ki ɗaukar nashi.
Madam Sheba Bube kenan, ɗaya daga cikin matan da suka halarci taron mata a jamhuriyar Nijar, a rahoton Cima'ila Isufu. To sai kuma labarin wasanni ga Muhammad Abdu.
To Badar, sannu da aiki. Kuma a daidai wannan lokaci ana buga manyan wasa guda biyu inda ake karawa tsakanin Aston Villa da ita da wato Liverpool, kuma Liverpool ta samu nasara ci 2-1. Dab da mun gama shirin nan za a koma zagaye na biyu, yayin da Barcelona kuma ta samu nasara kan Real Sociedad da ci 1 mai ban haushi. Shi ma wasa ne na La Liga da inda ita Barcelona take so ta koma mataki na biyu, Badar, domin ta kai wato ta buga Super Cup kenan na Spaniya, saboda Girona ce a gabanta, inda Girona kuma za ta buga wasa gobe idan Allah ya kama da Villarreal. Wannan ta samu nasara zai bata damar wato ta buga Super Cup na shi Italiya. Wannan wasa da ake buga tsakanin Aston Villa da Liverpool shine zai ware damar wadda za ta je Champions League kenan, da yake gurbi huɗu za a ɗauka a Wato Ingila. Saboda haka akwai wasa mai zafi gobe da za a buga tsakanin Tottenham da Manchester City, saboda shine zai tantance wacce ma za ta lashe kofin, a inda Manchester City ce ta biyu da tazarar maki ɗaya tsakaninta da Arsenal. Saboda haka wasan zai ja hankalin 'yan kallo a bugawar da suke. Akwai kuma wani labari na cewa Olivier Giroud wato zai bar AC Milan, wanda ya daɗe a ƙungiyar, wanda ya ci kwallaye da dama, a mai shekara 37 ɗan ƙasar Faransa, zai koma takale da a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Major League a wato can a America.
To a gaida Mamman Skifa da safe ka sake dawowa da labarin wasannin, a kuma gaida Awal Ahmad Janyau da ya haɗa shirin da kuma Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti da sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.